Assalamu alaikum mai sauraro, a yanzu za a saurari karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda Alaramma Malam Muhammad Sani Ahmad zai ja baki. Sannan za a saurari fassara daga bakin Dr. Ibrahim Umar Kusfa, ɗaya daga cikin limaman masallacin Juma'a na Albabello. Wannan shiri ya samu tallafin wani bawan Allah da kuma gudunmawan Alhaji Wa'alamu Uban Dawaki, shugaban kamfanin Uban Dawaki Agrochemical da ke Kofan Doka Zaria. Akramakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
أعوذ بالله من الشيطان.
ومن أصدق من الله حديثا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon halarta wannan majalisi mai tarin albarka na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wannan anguwa mai albarka, wannan gidan rediyo da wannan masallaci da al'umma masu albarka. Muna fatan Allah ya ƙara mana albarka, ya ƙara ma ƙasarmu albarka, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da bunƙasar ci gaba da arziki. Muna cikin Suratun Nisa da Allah subhanahu wa ta'ala yake yin mana bayani a yanda ni'imar musulunci ya kasance. Jiya mun yi bayani, mun tsaya inda Allah yake gaya mana ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Allah ya ci gaba da gaya mana bayan ya faɗa mana wannan, Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi wa man asdaqu min Allahi haditha. Allah yana so ya gaya mana idan kun fahimci yanda musulunci yake da mu'amala da ɗabi'o'i da ibadu, an yi magana akan ibadu, an zo an magana akan mu'amala, sallama, yanda za ka yi alaƙanka da musulmi da wanda ba musulmi ba, da yanda za ka yi zamantakewa, an yi na auratayya, an gyara komi. To yanzu me muke so ku sani? Alƙur'ani ya ce mana muna so ku gane ne akwai da rayuwan tana da limit, watan akwai inda za a kai kowa ya tafi a koma asalin inda rayuwa yake. Sai Allah ya gaya mana Allahu la ilaha illa huwa. Allah shi wannan ɗinnan, wallahi la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi. Domin la yajma'annakum ɗinnan jawabul qasami ne, alqasami din mahzuf, watan Allahu Allah nan da kuka gani, wallahi la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi. Lallai Ubangiji sai ya tara mu a wata rana, ranan da ake kiranta ranan alkiyama, ranan da zai sa kan yama kowa da aikinsa, mutumin kirki ya bashi aljanna, mutumin banza ya kai shi inda ya fi dacewa, wa iyazu billah. Shine nan Allah yake gaya mana la yajma'annakum ila yawmil qiyamati. Ila a nan ya mu koma, in muka koma wajen malaman nahwu, malaman Kufa za su ce wannan min babin tanawu, ila tana ma'anan fi ɗin nan, watan la yajma'annakum fi yawmil qiyamati la raiba fihi ne. Allah zai tara mu a wata rana wanda ake kiranta a cikin wannan ranan, ranan alkiyama, ranan watan fayyace komi, yawma tubla sara'ir, duk abin da aka ɓoye aka yi shi a ɓoye zai bayyana. A ba baka littafinka a hannu a ce maka iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, karanto abin da kai da kanka, kai ma da kanka ya isa kai makanka hisabi. Allah kai mana gafara. Wannan alkiyama kenan. Allah ya ce to wa man asdaqu min Allah haditha, wa ya kai Allah gaskiyan zance? Allah subhanahu wata'ala duk abin da ya faɗi shi gaskiya ne, abin da ya faɗi gaskiya ne, zancen shi ya fi komi zama gaskiya. Amma me yasa Alƙur'ani ya ce mana haka? Dan ya daɗa tabbatar da imaninmu akan gaskata Alƙur'ani mai girma. Wa man asdaqu min Allah haditha, wa kai Allah gaskiyan zance? Allah ko shine sadaqul sadaqallah, Allah yayi gaskiya, Allah kai mana gafara.
فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Fama lakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu aturiduna an tahdu man adalla Allah wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Allah zai ƙara gaya mana a dawo da mutum da an maganan kiyama, to ga wanda za ka rinka ganin su nan a cikin ku amma ƙaryata kiyaman suke yi. Allah ce fama lakum fi'atayn fama lakum fil munafiqina fi'atayn arkasahum wallahu arkasahum fama lakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum. Allah ce fama lakum, me same ku, me ya faru fil munafiqina fi'atayn, saboda munafikai da suka shiga cikin ku su raba hankulanku, ku rabu biyu. Allah baya son al'umma musulmi su rarrabu. Addinin mu addinin wa atasimu bihablillahi ne wala tafarraqu, ku haɗu a igiya ɗaya shine la ilaha illallah, kada ku rarrabu. Sannan addinin nan namu annabi yana ƙara gaya mana inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, wannan al'umma ce al'umma guda ɗaya. Sannan ƙur'ani ya ƙara mana fala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru, kada ku yi jayayya ku yi saɓani sai ku hagar kanku ya rarrabu, sai ya rauni ya shigo ku, ƙarfinku da fawanku da kwarjininku sai ya gushe. Kaga ba a san rabuwa kenan. Qur'ani baya san rabuwa. Allah shi yasa alqur'ani yake wannan magana, yana magana fa malakum fil munafiqina fi'atayn arkasahum wallahu arkasahum bima kasabu. Me yasa kuke raba kanku? Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kan mutanen da suke munafikai ne, ku rabu da su. Me ya faru a wannan? Wannan asbabun nuzul sun akwai sabanin malamai. Na wasu malamai daga cikin malaman tafsir da alquran, malaman ulumul qur'an sun ce dalilin shi wasu mutane ne suka zo suka musulunta a cikin garin Madina, sai suka soyayyansu da gida, mutanen Makka ne suka zo sai suna ce masu ina Rasulullahi a yi musu izini za su je bayan gari. Daga bayan gari sai suka ƙara nisa, daga ƙara nisa sai aka farka aka gansu sun dawo cikin al'ummansu. Sai ma musulmai suka rabu biyu, wasu suka ce wa'innan ai sun zama kafirai, wasu suka ce a musulmai ne amma suna da shu'batun minan nifaq, akwai alaman munafurci a tare da su. Me yasa suka ce musu musulmai ne? Suka ce akwai yiwuwar sun rubuto takarda sun ce ma manzo Allah mun koma cikin al'ummar mu amma muna kan addinin ka. Ina fatan an fahimta. To a ka'ida in mutum ya hijira baya komawa da kanshi sai Allah ya yi masa izini ko manzon Allah ya masa izini. Su izinin wa suka samu? Wasu kuma suka ce a'a, wasu mutane ne wasu yayin da manzon Allah zai fita ya je gazwat Uhud sai suka fito suka ce za su tafi tare da shi. Sai aka fara tafiya don su nuna ma musulmi su discouraging ɗinsu, su sance musu ƙarfin gwiwa da komi. Kawai sai suka fita da yawa daga cikin suka ce ba za su basu. Munafakai kenan. Wasu muna suka ce to dalilin waɗannan ne sai musulmi suka rabu biyu. Wasu suka ce waɗannan daman asalin kafirai ne suka zo suka yi mana watan shigan buttu. Wasu kuma suka ce a'a, musulmi ne amma akwai alamar nifaq. To ayyan dai kana watan mutane ne aka samu guda biyu sun yi ɓadda kama, sun yi shigan buttu, sun bayyana imani, sun kuma ɓoye munafurci da kafirci a zukatansu. Ina fatan mun fahimta. To shine Allah yake wa ma fama lakum fil munafiqin. Fama wannan istifham ne amma kharaja an ma'anahu al-asli ila ma'ana al-balaghi wa huwa al-inkar min ad-dahash. Alqur'ani na inkarin dan me za ku shiga dimuwa akan waɗannan mutanen hakuna saɓani da ƴan uwanku. Fil munafiqin, a cikin lamarin munafiqai, fi'atayn kuka zamo ƙungiya biyu, jama'a biyu, wannan suka ce kaza, wannan suka ce kaza. Allah to wannan in muka koma min haisu sina'atin nahwi, fi'ataini mansubun ne ala a, inda Imam al-fanni Imam Sibawaihi alaihi rahmatullah ya ce mansubun ne ala al-hal. Amma madrasatul basariyya, madrasatul basariyun, Da su da Imamul Akhfash al-Awsat, shine Sa'id ibn Mas'ada, su ma sun ce mansubun ne alal hal, kamar yadda Imamul Fanni, Imamu Sibawaihi alaihi rahmatullahi ya tafi. Amma kufiyun, malaman madarsan Kuba, suka ce ba mansubun alal hali ba ne, mansubun ne ala annahu khabaru kana. Ai asalin maganan fama lakum fil munafiqina fi'atayn wal fi'atayn, fama lakum fil munafiqina kuntum fi'atayn, watan khabaru kana ne a wajensu. Ina fatan an fahimta. Allah to mu je ayyan kana, ma'anan dai ya bayyana ya fita. In mun ɗauke shi a hal ne, watan halin kasancewanku kuka zama watan jama'a biyu, wannan sunan, wannan sunan. In kuma a hala khabaru kana ne, shine kuka zamo tun kafin abin ma kawai da faruwan shi, kafin a fidda hukunci kun zama abu biyu. Kaga dai har yanzu dai yana nuna muku bayani alal hal. Fama lakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu. Arkasa da raksu da naksu dukan shi ma'anan mene? Juyar da abu daga asalin shi ya koma ta ƙasan shi, wata a ɗauki abu a juya ya zamo ƙasan shi, shine ma'anar raksu. Shi yasa a ƙira'an Abdullahi ibn Mas'ud shi haka ya karanta kenan, ar-raksu ko kuma annaksu duka ya bayyana, bi ma'ana shay'un mankus, abin da aka juya shi ta asalin shi. Shine Allah yake gaya mishi wallahu arkasahum bima kasabu. Allah ne ya ga mummunan niyyarsu sai ya juyar da su akan abin da suke nufi. Kenan wallahu arkasahum bima kasabu. Allah ba'un ɗin nan dalilin mai tazo ba'u sababiyya, bi ma'ana bi sababi su'in niyyatihim. Allah ya juyar da su ne daga kan hanya ta ƙwarai, shine ta addini, ya mai da sunan saboda mene? Saboda irin mummunan niyyansu da suka saba aikatawa na yaudaran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fama lakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu aturiduna an tahdu man adalla Allah. Ga wani al-istifham nan Allah algardu, wannan istifham din algardu minhu ay at-ta'ajjub min halatu sahaba. Wace ta'ajjub din? Al-mukhatab bihi shine sayyiduna Rasulullah. Shi ko Allah baya ta'ajjubi, domin mutum yana al'ajabi ne akan abin da ya buya mishi sai kuma ya bayyana, sai ka gan shi ke saka shi. Allah bala takhfa alaihi khafiya, ba abin da ke buyan mishi, da ɓoyayye da bayyananne duka ɗaya ne. Wa asirru qawlakum aw jaharu bi innahu alimun bi dhati sudur. Ko ku bayyana ko ku bar shi a cikin ku, duk ɗaya ne a wajen Allah. Don haka ba Allah ne ke ta'ajjub ba, sayyiduna Rasulullah shi ke ta'ajjub. Aturiduna an tahdu man adalla Allah, wai kuna dagewa har kuna gaddama, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kuna tunanin za ku iya shiryatar da wanda Allah ya batar da shi ne? Baya yiwuwa. Faman yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Duk wanda Allah ya batar da shi, ya mai da shi batacce, ba ta inda za ku iya shiryatar da shi, ba hanyar da za ku iya bi ya zamo shiryayye. Allah, idan ka duba wannan aya za ka ga akwai abin ban mamaki. Kenan hidaya kala biyu ne a Alƙur'ani, domin Alƙur'ani ya gaya ma Annabi Muhammad innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Baka iya shiryar da wanda ka so ya Rasulullah, Allah ne ke shiryar da wanda ya ga dama. Kenan nan shiriya kala biyu ne, akwai hidayatu tawfiqin, akwai hidayatu irshadin. Ya za mu gane hidayatu tawfiqin? Watan wanda ba shiryayye ba a shiryatar da shi shiriyan wanda zai zamo ɗan aljanna kai tsaye ya samu yardan Allah. A wannan shi ake kiran shi hidayatu tawfiqin, ba wanda yake iyawa sai Allah. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake gaya ma Annabi Muhammad innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Amma akwai nau'in hidaya shiryatarwa, shi kuma hidayatu irshadin, mu dora ka akan hanya, mu haska maka ka bi ta dodar. Wannan aikin annabawa ne. Shi yasa da Allah ya zo yana maganan wannan hidayatu irshadin a kan Annabi Muhammad, Sai da Allah ya yi rantsuwa akan manzon Allah na shiryatarwa. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lallai ya rasulullahi, wallahi kana shiryatarwa ya zuwa hanya madaidaici. Saboda menene? Hidayatu irshadin. Don in ba haka ba, ba za ka fahimci ƙur'ani ba. Kaka ɗauka ƙur'ani na tukka da warwara, babu shi, sai dai wanda baka gane ba. A wa man yudlilillah, duk wanda Allah ya batar da shi, falan tajida lahu sabila, ba za ka iya sama masa hanyar shiriya ba, watan in hidayatu tawfiqin ne. Allah ka samu dace.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a fala tattakhizu minhum awliya'a hatta yuhajiru fi sabilillah fa in tawallaw fakhuduhum waqtuluhum haythu thaqibtumuhum haythu wajadtumuhum wala tattakhizu minhum waliyan wala nasira. Allah subhanahu wa ta'ala zai gaya mana ɗabi'an munafukai. Munafukai sun shigo ne cikin addini da wani manufa. Menene manufansu a addini? Shine su samu al'umma su juyatar da su akan imani, su koma da su cikin addininsu na shirka da bautan wani Allah. Shine nan da suka zo sai suka samu almuminai, sai suna nuna musu, ai mu ma mun yadda da abin da kuka yadda, amma a zuciyarsu suna guri. Sai ƙur'ani ya fayyace abin da suke nufi. Waddu law takfuruna kama kafaru, su burinsu kawai shine ku zama kafirai irin yanda suka zamo a zukatansu. Fatakununa sawa'a, ku zamo daidai da daidai, ku zamo daidai da daidai. Me yasa? Copy and paste ne na aqidan Yahudawa. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Duk yanda ka yi ma Yahudawa, ka hidimta musu, ka yi musu menene, ka burge su da duk abin da ka yi, idan fa ba Yahudancin nan ba ko Kiristancin nan ka runguma, to ba fa za su taɓa yarda da kai 100% ba. Fiyayyen abu, ka duba irin al'umman musulmai, jagororin musulmi a alamul Islami, a isa a duniyar musulunci, yanda suka hidimta ma waɗannan mutanen. Ka duba ayyamu Saddam Hussein, ba abin da ba a yi ba, ba irin makamin da ba su bashi ba ya kashe musulmi a ƙasan Iran. Ye wane ne, ba abin da ba su yi ba, aka zuga shi aka yi komi. Amma daga ƙarshe a rayuwan shi sai ga ayan ƙur'ani na sauka yanda ka san a kan shi take sauka. Wa gayi nan, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ka yi musu biyayya, ka taimaka musu, ka yi musu komi, bal ka kewaye ƙasan Kuwait ma cikin lokaci ɗaya, saboda fawa da kake ganin kana da shi a Middle East gaba ɗaya, kana ganin ba kamanka ga Gabas ta Tsakiya. Suka zo suka kore ka a nan, bai can suka kore ka, suka yaƙe ka, suka rusa daula, bai can suka rusa daula, suka ɗauke ka, suka ije ka a tarihi ba a taɓa yin layya da farkon mutum ɗan adam ba a duniya sai shi, aka kai shi jujin tarihi. Kaga aikin Yahudawa. To a nan ma waɗannan wanda suka ce sun musulunta sun zo, su ma wane ne? Su ma waɗannan munafukan irin ideologin su iri ɗaya, tunanin iri ɗaya ne. Sai ya sa in suka zo cikin musulmi sai su nuna musu, waddu law takfuruna kama kafaru. Burinsu kawai ku zamo iri ɗaya a wajensu. Shi yasa in aka ce addini, wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una nasa wala yazkuruna Allah illa qalila. Ba sa son zikiri, in an ce sallah su rinka ganin kai ai kaza kaza kaza. Nafsun abu a yanzu haka zaka rinka gani, idan ka samu wanda dan bokon wanda bai san addini ba, ko ka samu wanda ma ba dan bokon ba, wanda bai san inda rayuwa ta dosa ba, bai san Allah ba, bai san a girman addinin Allah ba, sai ka rinka ganin yana ganin shi sallan nan gaba ɗaya wahala ne akan shi. Zai rinka nuna maka kash, shi dai kawai a bashi, bari ya karasa abin da yake yi. Bai san yana cikin karasa wannan ba, Allah zai iya karasa shi tab ya mutu.
Na fata an fahimta. To kaga duk wannan taswifi ne na menene? Saufa saufa, layi layi, nau'i na yaudaran shaidan. Duk yana daga cikin haba'ilu shaidan, tarkuna da shaidan ya dasa mu al'umma ta ko'ina, sai ya yaƙe su rantsuwan nan da yayi. A shine nan alqur'ani ke ga fatakununa sawa'a fala tattakhizu minhum awliya hatta yuhajiru fi sabilillah. Dan haka ya rasulullah, kada ku riki wasu daga cikinsu su zamo muku wasu amintattu wanda za ku zamo kuna da wila'a tsakaninku da su, watan akwai soyayya, akwai kyakkyawan alaƙa da su, hatta yuhajiru fi sabilillah. In dai har sun yadda sun ce su musulmi ne na ƙwarai, to a lokacin su yi hijira su dawo garin Madina, kuma su bayyana imaninsu ƙarara, su zo gabanka su yi imani da kai ya Rasulallah, su zamo masu addini da komi. In sun yi haka, to wannan shi ne za ku iya yin mu'amala da su. To amma munafiki a ɗabi'an shi yin hakan Allah ya san ba sa so, ba za su yadda su yi ba. Saboda menene? Idan aka ce musu su je yaƙi sai su zame, sai manzon Allah ya zo sai ka ji sun zo suna kawo uzuri na banza. Bai suke fa cewa shagalatna amwaluna wa ahaluna fastaghfir lana. Ai dukiya kasuwa ce, ya'ya yaran su suka hana mu mu je mu yaɗa da awan la ilaha illallah, mu ɗaukaka kalman Allah, don haka neman mana gafaran Allah. Amma kuma idan aka suka ga ana raba ganima, sai ka ji kuma mene? Sai ka ji kuma kaico da takaici ya kama su. Dama ga Allah ta kun bainakum wa bainahum mawadda, kai ka ce irin ba a san mu ba, wa'annan kawai ake ba, mu kuma ba a ba mu ba. Kaga dan adam ko zo mu je ba zai je ba, amma yana ma abin zagon ƙasa. Lokacin da abin ya zama alkhairi kuma sai kuma ya zo yana ba ƙananan maganganu da shauransu. To nafsu nafsun al'umman mu ma, in ka ɗauki wannan ayan haka za ka ɗabbaka shi. Da ka ce abu zuwa ga Allah, zuwa ga ai ku je ku yi abin, ku je ku yi wannan, sai ka ga mutane suna zazzamewa suna wannan. Koko kana magana, ai wallahi ni ma'aikaci ne, in ɗan kasuwa ne, ai ka san da wuri nake fita, ai kai ka san kaza, ya dunga kawo maka uzurori. Saboda menene? Ka ce maka ya zo a yada addinin Allah, ba fa ka ce maka zo mu fita ba ne, ba da gudunmuwanka ne wasu su fita. Amma za ka rinka ganin mutane suna irin wannan. To ya kamata mumini na ƙwarai, duk abin da kake yi, in aka ce a taimaka ma addinin Allah a ko menene, kai ko kai dan ƙwallo ne, in aka ce a taimaka ma musulunci, to da ƙwallon nan in za ka iya taimaka ma musulunci ya zama shine kan gaba, a dan musulmi ya zama shine kan gaba a cikin yan ƙwallon. In ka yi haka, aƙalla za a ce ai musulmi ne kaza, haka ka yi abin da yake da ƙwarai. Amma ya zamana kana da dama taimaka ka ƙi, to wannan Allah baya son mai wannan. Allah baya son mai wannan. Kuma Allah da ya zo ba yana cewa ba ne sai mai kuɗi zai iya taimakan addini ko sai malami sai kaza, a'a. Wa anfiqu mimma razaqnakum, Allah ya ce daga abin da aka azurta muku. Idan sana'anka faskare ne, to a faskare ma za ka iya taimaka ma Allah. Mai gyaran mashin zai iya taimaka ma Allah, mai moto zai iya, mai gyara, mai koran jaki zai iya, malamin makaranta zai iya, ma'aikacin banki zai iya, ɗan kasuwa zai iya, kowa zai ma addinin Allah hidima based on yanda Allah ya hore mishi rayuwa. Ina fatan an fahimta. Shi yasa sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su saboda ɗaban tsarkin zuciya da ikhlasi da baiwa Allah lamarinsu, sai da ya zama na kafin su ce mun yarda da Allah, Allah ya ce ni na yarda da ku, ni na yarda da ku. Saboda menene? Zaka ga suna tafe ne su ji Allah, manzo Allah ya karanta man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba Allah rance? Ɗaya daga cikin su ya ce rance Allah ne zai ce a bashi rance? Ya Rasulullahi, me Allah yake nufi? Manzo Allah ya ce ka baiwa Allah rance shine ka taimaki gajiyayye mabukaci, ka taimaka mishi, ka taimaka ma da'awa zuwa ga Allah. Yana zuwa ya ce ma matan shi zo, menene arzikin da nafi mallaka? Ta ce gonan da binai. Ya ce na ɗauka na ba Allah, ranar tashin alƙiyama Allah zai ba mu. Kaga imani irin wannan? Kaga imani irin wannan? To kai akalla ba za ka iya wannan ba, amma an ce Allah kaga me za ka iya gabatarwa. Amma kai baka iya gabatarwa, baka faɗi zance mai kyau ba, sai kuma bita da kulli, sai kaza, sai ƙananan maganganu. Kaga iri ɗaya da munafukai kenan ga su. To ya kamata al'umma mu kiyaye, Allah ya kiyaye mu. Alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce fala tattakhizu minhum awliya hatta yuhajiru fi sabilillah.
Fa in tawallaw fakhuzuhum waqtuluhum haythu saqiftumuhum haythu, afwan, wancan aya. Fa in tawallaw fakhuzuhum waqtuluhum haythu wajadtumuhum. Idan suka ba da baya ga barin imani, suka haɗa kai ga waɗancan kafiran, burinsu su zo a rusa musulunci, a farma musulmi, a ci mutunci, a kisa, a kwashe dukiya. To in suka yi muku haka, faqtuluhum haythu wajadtumuhu, kuma in kuka same su ku gama da su. Domin haka addinin Allah yake. Domin Alƙur'ani ya nuna mana, udhina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa anna Allah ala nasrihim laqadir. Allah yayi alƙawari waɗanda ake zalunta to ba za a yadda su dinga zama cikin zalunci ba, an yarda musu su kare kansu, su ma su ɗau in an muku ku yi, fa in udtum udna, idan kuka yi mana mu ma yanzu za mu yi muku. Din imani ya yi ƙarfi, al'umma sun yi ƙwari, yanzu ba za mu dunga zamowa kullum mustad'afin ba, a'a, za mu rama in kuka yi mana. Saboda menene? Musulunci baya yin yaƙi sai yayin da ka ce baka yadda a bauta ma Allah ba, ko baka yadda ka tsara hanya ka ce baka yadda a wuce a yaɗa addinin la ilaha illallah ba, ka zamo barazana ga musulmi, ga musulunci da rayuwarsu, to nan musulunci zai ce ku kau da shi don a yaɗa la ilaha illallah. Ina fatan an fahimta. To wannan haka Alƙur'ani ya nuna musu, ya nuna mana idan suka je irin wannan, a to kuma in kun same su ku gama su, faqtuluhum haythu wajadtumuhum wala tattakhidhu minhum waliyan. Kada fa ku riki wani daga cikin su ku ce a'a, ai shi ma mun riƙe shi yana daga cikin jagorori ko kwamandoji namu, wala nasiran, ko kuma a'a, wanda zai zamo mai taimaka mana a rundunan, a'a, ka ku riƙe su. Duk wanda kuka gan shi mai ruɓa-ruɓan imani, to ka ku ba shi jagoranci a yaƙi. Duk wanda kuka gan shi akwai shubuha a tare da shi, a'a, ku ba wanda kuke da ikhlasi da shi, shi za ku bai wa tuta, shi zai riƙe a hannu. Shi yasa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayin da ya zo zai ba da tuta wata rana, ya ce masahabi, gobe in Allah ya kai mu, ya ce masahabai, zan ba da tuta ga wani mutum yana son Allah, Allah yana son shi, imani ta cika a zuciyan shi. Manzo Allah duk ya gama tsarkakewa, gobe ana zartan wane ne za a gani, sai ga sayyidina Rasulullah ya daga tita ya mika masa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ya ce shi rajulun ne yuhibbu Allah wa yuhibbu, yana son Allah, Allah na son Sayyidina Ali, yana kishin Allah, Allah na kishin Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Ka gani me yasa? Ƙarfin imani da taslimi ga la aqidar la ilaha illallah. Ina fata an fahimta. To irin waɗannan su ne ake baiwa tuta na jagoranci na yaƙi. Kuma har yanzu ba sojoji muke ba, amma inda za ka samu soji ƙila kai masa tambaya, zai ce maka ƙwarai har yanzu ba kowa ake miƙa ma tuta ya zama jagora ba, sai an samu wanda yake zaƙaƙuri, masanin dubarun yaƙi, wanda kuma mukhulisi ya yi imani ga wannan rundunar da zai taimaka ba. Kenan kaga Alƙur'ani ya yi magana based on ɗabi'a ta ɗan adam, ɗan adam a haka yake. Allah ya sa mun dace. Wala tattakhizu minhum waliyan wala nasira, kada ku riki wani ya zamo majibincin lamari gare ku ko mataimaki wanda zai zamo a gare ku, ga wanda suke cikin rudu da rubabben imani irin na waɗancan.
إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
Satajiduna akharina yuriduna an ya'malukum wa ya'malu. Okay, na'am. Illa alladhina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaqun aw ja'ukum hasirat suduruhum an yuqatilukum aw yuqatilu qaumahum walau sha'a Allahu lasallatahum alaykum falaqatalukum fa in yatazalukum falam yuqatilukum wa alqaw ilaykum as-salama fama ja'ala Allahu alaykum sabila.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana sai dai wane? Illal ladina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaq. Waɗanda in sun yi irin wannan kawai in kun zo ba za ku gama da su ba, sai dai wanda ya kasance a tsakaninku da su akwai amana, akwai yarjejeniya, akwai alkawari. To idan da waɗancan za su gudo su shige cikin waɗannan, a'a, to a nan ba za ku taɓa su ba. Kaga musulunci yadda yake girmama alkawari. Yanzu baya muka wuto, inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Yanda Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya karɓa makullin Ka'aba akan wanda ba musulmi ba, ya buɗe ma manzon Allah Ka'aba, manzon Allah ya shiga ye nafila. Sayyidina Abbas ya zo ya ce, Rasulullahi, tunda daman mai gadin Ka'aba ne da shauransu, ni kuma mai shayar da ruwa ne ga wanda suka zo an yi haji, ka haɗa min kawai ya zama na ni ne mai gadin, ni ne mai wannan. Amma Qur'ani ya ce a'a, inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati. A'a, tunda dai wannan an karɓo mishi ne, ko da ba musulmi ba ne, a'a, kuma yar mishi da bakullin shi. Ana komawa da Usman ibn Talha ya ce wannan wani irin addini ne, da Ali ibn Abi Talib ka fisge a hannuna, amma gashi yanzu ka dawo kana ta lallaba na, kana mun lallashi na, me yasa? Ya ce ai Qur'ani ne ya sauka akan ka. Ya ce ni ɗin nan? Ya ce eh. Ya ce mene? Ya ce karanta maka. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. To musulunci haka yake, akwai adalci, akwai lura da komi, amma ina ne al'ummanmu suka kai wannan? Amana ya karanci, shugabanni in an samu dukiya a kwashe na gwamnati, in kuma shi ma talakan ne ya samu ya cutar da ɗan uwan shi, wannan ya cutar. To ta ina al'umma za su samu ci gaba? Ta ina al'umma za su samu sauƙi a rayuwarsu? Sama bai jin tausayin ƙasa, ƙasan ma bai jin tausayin na ƙasan shi. Kaga al'amari ya gama lalacewa kenan. Amma da za mu dawo kan koyarwan Alƙur'ani, kaga yanda shugaba yakan ɗiba dukiyan ƙasa ya zo yana rabawa ma talaka, yana a'a, ni na ƙoshi ya isa, da kai mawa ne, kai ma wasu, ni na gaji da shi. Wallahi tallahi, da dukiya sai Allah ya kai mu lokacin da talaka sai ya nemi yanda zai yi da shi. Amma menene wa'innan ƙiyamun akhlaqul islamiyya annabila ita ce aka rasa a zukatan al'umma. Shugaba babu tausayi, wanda zai zamo shugaba jagora ɗan shekara 50 ko 60 ya tabbatar ma dai ba zai maimaita shekarun shi ba. Amma abin da zai faru da ya hau shi yan shi daga shi ne sai ‘ya'yan shi ƙwaya biyu ko ƙwaya uku, sai tafkeken karen shi da ke gadin gidan shi, sai ƙanin matan shi, sai wane ne. Amma a lokacin nan zai iya rufe ido ya kwashe abin da mutum miliyan 2 za su iya rayuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zai kai wannan? An yi lokacin da aka samu wanda gwamnati ta tsira shi, sai ya gashi dami damin ɗin kuɗi, rafas ɗin kuɗi, har a sokawai ake zubawa a ƙasar. An yi shi a ƙasar nan. Ina za ka je kai da aka baka amana? To kalli yadda Alƙur'anin mu yake kiran al'umman duniya da wanda ba musulmi ba ma, ku koyi amana, ku koyi amana. Shi yasa babban malamin mu Sheikh Muhammadu Abd, babban malami a ƙasar Misra, ya ce ni da na je ƙasar Paris, watan ƙasar Faransa, ya ce sai na ga inda suke gudanar da watan musulunci ba kuma musulmi ba. Da na dawo ƙasarmu sai na ga ga tarin musulmi da masallatai da komi, ba kuma musuluncin a gudane. Kaga babban musiba kenan. To ɗabi'o'i galiban al'umman ma Najeriya, matsalan musulminmu ba a sallah da azumi da shauransu ba ne, a'a, babban matsalan mu mu'amala. Mu'amala, kana ba mutum amana sai kaga wani in ya tafka maka wani abin kare ba zai ci ba. Mu'amala ba ta da kyau, ba ta da daɗi, tun daga sama har ƙasa ana buƙatar kowa ya gyara. Allah yana gaya mana illal ladina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaq, sai dai wanda in kuka ci karo da su ba za ku kau da su ba, wanda daman su ba akan addinin ku suke ba, amma mun yi yarjejeniya da su, ba za ku yaƙe mu ba, ba za mu yaƙe ku ba, ba za ku taimaka a yaƙe mu ba, wani ba zai haɗa kai da baki ko gudunmuwanku a yaƙe mu ba. Suka ce sun yadda, mun yadda. To don haka aka yi rubuta yarjejeniya, shine mu'ahid, shine zummi, watan wanda kuke zaune tare da shi. To in muto da waɗancan za su gudo su shigo, in dai sun shiga cikin rigan waɗannan, to sun ci alfarman alkawari, sun ci alfarman amana, ba za mu taɓa su ba, ba ma waɗannan wanda muka yi alkawarin da su ba.
Illa alladhina yasluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaq, wanda duk muke da alkawari da su, ba ma taɓa su ko da ba a addinin mu ɗaya ba. To yanzu in ka duba irin wannan, don Allah zaka ce to wai me yasa ne yawan fitintunu na addinai? Sai kaga fitina a ƙasar mu tsakanin siyasa kawai. An yi siyasa, jam'iyyar nan ba a ce na musulmi ba ko na wanda ba musulmi ba, na duk ɗan Najeriya ne. Amma da an tashi rikicin siyasa, sai kaga mutum wanda kuke zaune, kristan da kuke zaune da shi, wani ma kila shekara 20 30 kuna rayuwa da shi, sai a ce kuma za a faɗa mishi. Shi ma in ya tashi faɗan shi, da ya tashi yana faɗa da ɗan siyasa da menene, shi kenan sai ya datsa hanya, ina musulmi yake, sai ya farma musulmi, ko kuma ina ne musulmi suke, sai a far musu. Wannan wani irin zamantakewa ne? Kowa na da kuskure. Ba abin da ya kamata kenan ba. Ai tunda akwai alkawari, akwai yarjejeniya, mu zo mu zauna mu zama 'yan ƙasa ɗaya, kana addinin ka ina nawa, ba matsala ba ne. Ya zan yi in jawo ka ka zo addini na? Ya koma ne daidai da yanda nake da kyakkyawan mu'amala da gudanar da addinin yanda ya dace. Yanda nake gudanar da addini shi zai tallata yanda wani zai zo ya karɓi addini na. To amma menene na yaƙi da faɗa a tsakanin juna? Kaga wannan ba koyarwar musulunci ba ne. Musulunci bai ce mana mu ta faɗa da mutane ba. Karin maganar da akan ce da wanda ba musulmi ba da maciji da menene kashewa, la, kuskure ne wannan. Ba abin da ake nufi kenan ba. A'a, farkon mu'amala, farko alaka al-mu'amala, domin addinin mu al-mu'amala ne. Illa alladhina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaqun aw ja'ukum hasirat suduruhum, ko kuma wasu wanda za su zo muku daik, suna da kunci, suna da fushi, burinsu kawai in sun same ku su kashe. Kaga masu daik kenan, shine hasirat suduruhum, zuciyansu ya cika da fushi da ku, takadu tamayyazu minal ghaiz, ta cika, ba su yadda da ku ba, ba su yi wannan ba, sai kun bar musu garinsu, sai kun wannan. Suka zama barazana ga musulunci, ga yaduwan musulunci, su ma za a kauda su. Aw ja'ukum hasirat suduruhum an yuqatilukum, sun zo muku da irin wannan mummunan zuciyan don me? An yuqatilukum, dan su yaƙe ku, aw yuqatilu qaumahum, ko kuma a'a mutanen su da suka zo suka musulunta suka dawo cikin su, to sun zo sai sun yaƙe su. Kaga ai za su yaƙi musulunci ne a fakaice wannan. A'a, to su ma waɗannan ba za a ɗaga musu kafa ba. Walau sha Allahu lasallatahum alaikum falaqatalukum, da Allah ya ga dama sai ya jaraba imaninku, sai ya ba su nasara, ya gani yaya za a yi a gane mai kyan imani da mara kyan imani a cikinku. Ko daman alƙur'ani ya gaya mana, wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Sai mun jarrabe ku, inji Allah, mun gane wane ne gwaraza, su waye masu imani na gaskiya, wa suke tabbata a fagen fama, wane ne kuma yake ɗaukan aqidar la ilaha illallah ba ji ba gani yake yaɗa shi. Domin mu bayya liyamizallahu al-khabitha min at-tayyib, don Allah ya bambance mai kyau da fasa gurbi a cikin al'umma. Dole sai an yi haka. Shi yasa walau sha Allahu lasallatahum alaikum, da Allah ya ga dama da sai ya ba su nasara a kanku, amma a lokacin Allah bai ba su ba. Ina fatan an fahimta. Walau sha Allahu lasallatahum alaikum falaqatalukum fa in i'tazalukum falam yuqatilukum. In ko suka ne san da suka ce a'a mu ba ruwanku, ba sai mun yaƙe ku ma, to fa ma ja'ala Allahu lakum alaihim wa alqaw ilaykum salama, suka zo mu ba ruwanmu, ba za mu yaƙe ku ba, za dai mu riƙe addinin mu, muna da kaza, ba mu hana ku yaɗa aqidar la ilaha illallah ba da shauransu. Wa alqaw ilaykum salama, kuma suka ce mun yadda mu kulla yarjejeniyar zaman lafiya. Kaga za a kulla zaman lafiya kenan ko? To fa ma ja'ala Allahu alaikum,
وما جعل الله لكم عليهم
fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila, Allah bai ba ku daman ku yaki waɗannan mutanen. Kun gane? Waɗanda suka ce mu ba za mu yi addinin ku ba, ba za mu goyi bayan wasu ba, sannan kuma menene ba mu tsakaninmu da ku zaman lafiya ne da alaƙa mai kyawu. To don haka waɗannan Allah ba ma ja'ala Allahu lakum alaihim sabila, Allah bai ba ku daman ku yaƙi waɗannan mutanen ba, an bar muku su su zamo abokan zamantakewa ne a gunku. A nan ne za ka gane ci gaban duniya Da duniya ta zo aka samu international relationship tsakanin Nigeria misali da Ingila da America da Misra, Saudiya da shauran ƙasashe, sai a camu to shikenan Nigeria tana da alaka da China. China ba musulmai ba ne, ba da shauransu ba ne, amma gashi za su shigo ƙasashen musulmi. Ta ina za a samu alaka? Sai a ce to a zo a zauna, me za mu yi? Za ku yi kaza, za ku yi kaza a ƙasarmu. To me zai tabbatar mana da wannan? A ba su biza. Biza shi asalin shi wanda ya fara samar da shi a tarihin duniya, Sayyidina Umar bin Khattab, shi ya fara yin wannan, shi ya fara samar da international passport. Idan musulmi zai bar ƙasan musulmi ya koma ya shiga Rum ko ya je Furus inda ba musulmi ba, wajen jagororinsu, sai ya kira shi, sai ya karɓe, sai ya ɗauko takarda da biro, sai ya rubuta sunan baban shi da maman shi da komi, ga addinin shi da garinsu da komi, sai ya ɗauki stamp nashi, sai ya buga, sai ya duge, sai ya ce aje a kai. In ka je, ka je wajen shugabannin su ka kai. Yana zuwa ya kawo, sai su ce a a, ai daga Amirul Muminin ne, kaza kaza. To duk inda zai shiga, gwamnati za ta kara wannan mutumin. Daga nan mutanen wannan daular Rum suka fara ɗauka, su ne mutanen Italy a yanzu, su suka fara ɗauka, aka fara ɗauwara, aka fara kawo ci gaba a harkar international passport. Sai ya zama na visa daidai yake da amana na wanda ba musulmi ba. Duk wanda ya shigo mana, baturen da ya shigo, ko me yake bauta ma, inda ya ruko biza ya zo cikin al'umma, duk wanda ya kashe shi ya kashe wanda sai musulunci ya saɓani da shi. Saboda menene? Ya zamo zimmiyun, amana ne, amana ne a wuyan gwamnatin al'umman musulmi. Al'umman musulmi ya waje ba su kare mutuncin wannan mutumin, ba za a taba shi ba, ba za a yi mishi komi ba. Don haka babu dalilin da mutumin zai zo ya ɗauko biza ya zo ƙasansu a ce kidnappers su kama shi. Wannan cin amana ne da cin mutunci da walakanta gwamnatin ƙasan kuma da kanku. Ina fata an fahimta. Ballantana a ce a yi mishi abin da zai kai ga kisa, wannan saba alkawari ne, warware alkawari ne. To don haka ya kamata mu kula, musulunci duka yanda yake magana da waɗancan mutanen, haka yake magana da waɗannan al'umman, kuma ƙa'idojin nasa guda ɗaya ne, kuma saliha ce shari'ansa li kulli zamanin wa makan. Allah ya sa mun dace.
ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها، فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم، وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها، فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويلقوا إليكم أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. الله سبحانه وتعالى ينا مغانا ستجدون آخرين، ذاك سامو wasu kuma daga cikin waɗannan kalan mutanen, yuriduna an ya'manukum, suna son su samu kulawa da tsarewa a wajenku, su samu yarda da siƙa da ku. In suka zo za su ce sun yi imani da addininku. Wa ya'manu yuriduna an ya'manukum, satajiduna akharina yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qaumahum. Suna neman in suka zo wajenku su ce sun yarda da addininku, kaga sun samu natsuwa. In kuma suka koma wajen mutanensu su ce sun yi imani su ma da addininsu, kaga menene? Muzabzabi, ba sunan ba sunan. Wa ya'manu qawmahum kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha. Duk lokacin da mutanensu suka zuga su, ku je ku yaƙi musulmi, ku yaƙi musulmi, urkisu fiha, sai su nemi su goyi bayan irin wannan, su goyi bayan wannan mummunan manufan nasu, domin yaƙan musulmi mummunan fitina. Sai yasa sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun.
Zagin musulmi fasikanci ne. Ka taimaka ko a yaƙi musulmi, wannan barin addini ne ma gaba ɗaya, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya haramta jinin mai la ilaha illallah. Ka kashe shi ko ka zubar da jinin shi sai da abubuwa guda uku, kuma babu wanda ke yi sai gwamnati. La yahillu damu ri'in muslim illa bi ihda thalath: athayibu zani, an-nafsu bin nafsi, wa tariqu li dinihi, al-mufariqu lil jama'a. Ko mutumin da ya kashe rai, ko tsoho mazinaci, ko wanda ya bar addinin shi kuma ya zama barazana ga al'umma. Amma in ya bar addinin shi ba barazana ba, to akwai maganganun malamai akai. Ina fatan an fahimta. To nan Allah yana gaya mana satajiduna kurum kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha fa in lam ya'tazilukum wa yulqu ilaykum salama. Idan ko a'a ba su kauce, sun kauce ma irin waɗannan abin, amma wa yulqu ilaykum salama, suka miƙo hannun zaman lafiya, mun yadda ku yi zamantakewa da su, ku zauna lafiya da su, wa yukufu aydiyahum fakhuduhum waqtuluhum haythu saqiftumuhum, suka kuma buɗe cewa sun yarda a yi amfani da su wajen yaƙin ku da yaƙin duk wani abu da yake ga addininku, to su ma za ku yaƙe su duk inda kuka same su, domin su ma sun zama barazana ga rayuwanku, barazana ne ga musulunci, barazana ga yada aqidar la ilaha illallah gaba ɗaya. Don haka faqtuluhum haythu saqiftumuhum, duk inda kuka ci karo da su, su ma za a kau da su saboda a yada addinin Allah. Domin zama da su ba zai amfanar da mutane da komi ba. Na farko dai sun imani da addininku, sun koma sun kuma fita cikin addinin naku. Amanu thumma kafaru, thumma amanu thumma kafaru, thumma zdadu kufra. Sannan suka ƙara wani kafirci kan kafirci na neman a yaƙe ku, a haɗa kai a murkushe ku. To don haka su ma in an haɗu da su, hukuncinsu a kau da su domin a yaɗa addinin Allah, a samar da zaman lafiya tsakanin al'umma. Shine faqtuluhum haythu laqiftumuhum fa ulaikum wa ulaikum, waɗannan mutanen da muke gaya muku, ja'alna lakum alaihim sultanan mubina, mun ba ku fawa, mun ba ku dama duk lokacin da kuka samu irin wannan, kuma ya zama na al'umman a irin wannan tarbiyyar suke, a'a ba za ku yarda da su ba, ba za ku amince da su ba, domin burin su Allah ya gaya mana a baya, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Burinsu ku zamo ɗaya da su, babu bambanci a aƙida a komi, dan a rasa aƙidar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To wannan jinsin al'umma kenan wanda sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su, baican mushrikai ya zauna da sahabbai, sannan kuma ga wasu dunjin munafikai nau'i iri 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 wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su. Ina ganin lokaci ya karatu, ina in akwai tambaya za mu amsa insha Allah, da fatan Allah ya dace da mu.
Mai tambaya na cewa malamin ne hukuncin wanda ya yi sanadiyar tsohon cikin kama a mota haka ya biye shi, sai kuma ya ɗauki kuɗi ya fara azumin kafara, sai kuma aka wata azumin wata Ramadan.
Na maimaita.
Ya ce to a tambaya yake, mutum ne yana da azumin kafara sakamakon sanadiyar rayuwar wani da ya yi ya biye shi a mota. Ya ɗauki yau kuma sai aka azumin wata
Na. Malam yana tambaya ne, watan wanda ya kisa shine karatun da zamu shiga. Amma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Karatunmu na gobe kenan. Tafsiri inda zamu shiga kenan. A mutum ne da ya kisa bisa kuskure, sai ya zamana ya zo yana yin kafara na azumi wata, domin Alkur'ani ya ce fasiyamu shahraini ne mutatabi'aini, yin azumi zai yi na wata biyu a jere. To ya fara sai azumin watan Ramadana ya zo, ya zai yi? Kuma Allah ya ce mutatabi'aini. Anan ba azumin watan Ramadana ba, in azumin watan Ramadana ya zo daman duk wasu kafaru ije su ake yi. Ina fatan an fahimta, sai a ɗau azumin watan Ramadana. Ba azumin watan Ramadana ba, da zai zo yana kafara sai a ce yau an waye gari sallan bubba ne, sallan idi, to haramun ne azumin kafara a ranar idi da ranar yawon sallah Da ranar hawan daushe, shagargarin sallah kenan. Wannan ayyamu tashriq ake kiransu a shari'a. Ba a azumi, shari'a ta hana azumi a wa'innan rana. Ko da azumin kafara mutum yake da shi, kafaran nan na kisa ne ko kuma a'a na zahari ne ko ma na menene wanda a shari'a ta ce sai an yi azumi, to ba a yarda cewa mutum ya azumi a wa'innan kwanukan ba. Don haka sai ya daga kafa, amma sun yana fita daga cikinsu zai ci gaba. Ba kuma ya ce eh ai barin daga ila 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 dan ƙara kwana ɗaya, kana ƙara kwana ɗaya ta dawo farko. Ina ba ta an fahimta. Haka malamai suka ce me yasa? Saboda Allah ya ce shaharaini mutatabi'ain, ɗaya na bin ɗaya, ɗaya na bin ɗaya, haka zai yi sai yayi wata biyu cur. Ina fata an fahimta. To a nan ne a shari'a ya halasta mutum ya azumi wata biyu cur. Amma in ba wannan ba, babu inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumi wata biyu cur yana yin azumi. Har hadisin Ummul mu'minin Aisha da ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halicci shi azumi wata biyu dukan shi. Malamai sukan ce ba yana nufin gaba ɗaya ba ne, wannan kullum tana nufin watan julluhu ne, yayi azumin watan Sha'aban mafi yawancinsa ne, ba yayi duka ba ne. Ina fatan an fahimta. Don babu hadisin da ya ce manzon Allah ya yi watan Sha'aban guda 30, manzon Allah bai yi shi 30 ba, sai dai ya yi da yawa. Ba a taɓa samun watan da ya yawaita yin azumin nafila a cikin shi kaman watan Sha'aban ba. Ina fatan mun fahimta. To don haka wannan bawan Allah mai kafara sai ya ije wannan azumin kafara, ya yi lissafin waɗanda ya yi. Ana gama Ramadan ba zai yi azumi ba a ranar sallah shi ma, ba zai yi a ranar yawon sallah na farko ba, ba zai yi a na biyu ba, kwanaki ukun nan ba zai yi al'azumi a cikinsu ba, amma daga ran na huɗu sai ya dora ya ci gaba. Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, mai tambaya mace ce take tambayar cewa shin ya halarta ga mace ta sha magani domin ta iya yin azumin watan Ramadan gabaki ɗaya?
Shin ya halasta mace ta sha magani kada ta yi haida don ta yi azumin watan Ramadana gaba ɗaya? Malaman fuqaha, wannan matsalan galiban bata zo ba lokacin malamai na da, amma malaman fuqaha na yanzu sun tattauna matsala. Shan ƙwayoyi don kada jinin haila ya zo, ta zauna sai ta yi azumi gaba ɗaya. Wannan malamai sun ce in ta yi haka a sa'at ta munanta. Saboda menene? Shari'a ne. Allah shi ya wajabta mata azumin watan Ramadan, shi ne kuma ya jarabe ta da mene? Fitan jini. Shi haƙuri da jinin, ta yi haƙuri da shi yayin da ya zo. In ta yi haƙuri da shi ibada ne, Allah zai ba ta lada. Sannan in ta yi azumin ibada ne, Allah zai ba ta lada. Sannan idan ta rama azumin baya, Allah zai ba ta lada biyu, ladan ga wannan jarabawan, ga kuma shi ta rama abin da Allah ya mata. To don haka rashin shan ƙwayoyin, ta haƙura ta bar jikinta a naturally yadda Allah ya halicce ta ya fi, duk da cewa kwaɗayinta ne da santa da ibada, amma Allah baya son shishigi da wuce gona da iri. Allah yana son kowa ya tsaya ne daidai inda ya yi shi, daidai inda yake, ya bauta ma Allah daidai yadda Allah ya halicce shi. Shomin me shi wannan jini da kuka gan shi ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadha dam katabahu Allahu ala nisa'i bani Adam. Wannan jinin da kuka gani, jinin haida, Allah ya rubuta shi ne ga matan ɗan adam gaba ɗayansu. Don haka shi yasa in aka zo magana akan matan aljanna sai ka ji Alƙur'ani yana ce maka wa azwajun mutahhara, za a ba su wasu mata masu tsarki. Ba ana nufin a to na nan duniya ba a su da tsarki ba ne, bi ma'ana a'a, Ƙur'ani yana so ya ce maka za a ba su wasu irin mata wanda ba sa haila. Ina fatan an fahimta. Amma na duniyan da suke haila suna da daraja akan waɗancan su ma ba. In suka bi Allah, suka bi mijinsu, suka yi haƙuri da zaman aure, domin su ne tun suna duniya Allah, manzo Allah yakan ce Allah ya miƙa musu ki ɗin gidan aljanna, ID card ɗinsu na shiga aljanna an miƙa musu. Ayi mun mar'atin samat shaharaha, qamat laylaha wa samat shaharaha wa hafazat farjaha wa ata'at ba'laha, manzo Allah ya ce dakhalat jannata rabbiha. Duk macen da ta tsere sallah, ta bi mijinta, ta yi azumin watan Ramadan, ta kiyaye farjinta, ta bi Allah a nan, to wannan ta ma shiga aljanna kawai. To Allah ya sa mun dace, Allah ya mana jagora. To ga wani bawan Allah ce.
Na'am. Na'am. Ne na yana nafila? Yawwa, malam yana tambaya, masha Allah, malam faqihi. Watan tambayan malam da yake yi, shin tunda an ce zai ije ya azumin watan Ramadan, shi wanda yake kafara ko, to yaya kuma sitta Shawwal da yake bayan shi? Ga falalan shi, ladan shi, azumi in ka yi shi za a cika maka ladan shekara. Shi ma kawai ka ce to tunda dai suna haɗe ne, kawai bari in haɗe su? A'a, azumin faralin kawai zai yina fita wannan ayyamu tashrik ɗin, to daga nan zai yanke kawai ya ɗauki azumin kafaran shi. Sai ya gama azumin kafara, idan watan Ramadana bai ƙare ba, sai ya rama waɗannan sitta Shawwal ɗin. In ko ya ƙare, shi kenan, Allah ya ga niyyar shi, Allah ya bashi ladan niyya. Ina fatan mun fahimta. To Allah ya sa mun dace. Sannan sitta Shawwal ba a so a rinka gwama shi da mene, da kwanakin sallah. Misali, yau aka yi hawan daushe, gobe ka tashi da shi, ba a so. Shi yasa Imam Malik yake ce mishi biɗa, saboda gudun wasu sai ka za a wayi gari ne wasu suna cewa kai, ai azumin namu ka san da yake ai mu musulmi watan namu ma mai 36 ne, wasu za su mai da shi 36. To wannan ne Imamu Malik ya ji tsoro, ya ce to biɗa ne raba shi a jikin kwanakin sallah. An fi san in ka yi sallah a ci sallah, a gwangwaje sallah bisa biyayya ga Allah, ga sadar da zumunci da abin da ba saɓan Allah ba. In aka gama sallah da kaman sati ɗaya haka, to daga nan kuma sai ka fara sitta Shawwal ɗinka. Shi yasa aka so ma ka yi shi, in ka ga dama ka yi shi kana hutawa, biyu wannan satin, biyu wannan satin, ko uku wannan satin, uku wannan satin. Ina ba ta an fahimta. Allah ya sa mun dace, Allah ya datar da mu. To ai lokacin yayi. Menene tambaya?
Game da sallama ne, kamar Kirista ya ma mutum sallama.
Eh.
Wani suka ce aka ce wa alaika. To shi wa alaikum baya ma'ana daidai da wa.
Idan Kirista ya yi maka sallama ya ce salamu alaikum, ka ce wa alaikum, shikenan. Ko kuma ya ce maka salamu alaikum, kai maka ce salamu alaikum, shikenan. Ina fatan an fahimta, ba matsala ba ne. Ya ce aminci ya tabbata a gare ka, ya ce aminci ya tabbata a gare ka. Assalamu alaikum, kai ma ka ce assalamu alaikum. Ina fatan an fahimta. Yawwa. Amma wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu na wannan na masu aqidar la ilaha illallah. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mun dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, kun saurari karatun tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Alaramma Muhammad Sani Ahmad ne ja baki. Sannan Dr. Ibrahim Umar Kusfa, ɗaya daga cikin limaman masallacin Juma'a na Albabella da ke Tudun Jukun Zaria, ya yi fassara dalla-dalla tare da ƙarin bayani. Wannan shiri ya samu tallafin wani bawan Allah da kuma gudunmawan Alhaji Wa Alamu Uban Dawaki, shugaban kamfanin Uban Dawaki Agrochemical da ke Kofan Doka Zaria. A madadin waɗanda suka taya ni ɗaukar wannan shirin, Mutawakkili Yusuf Rafin Yashi da Haruna Sidi, ni Hamisu Muhammad Musa nake cewa Allah ya shi ibadunmu ya sa mun dace. Amin.